أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Kuma wa'annan da suke yin imani da abin da aka saukar ya zuwa gare ka da abin da aka saukar gabaninka. Muka ce wannan yana daga cikin ayoyi guda biyar na farko na Suratul Baqara, wa'inda suke siffata masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wato almuttaqin, wa'inda su ne Alkur'ani yake zama mashirya. Wannan kuma wannan ne ya sanya muke yin bincike akan shi Alkur'ani din da wahayi da annabci. Shi kuma ɗin ya kawo mai zuwa ga aya Ali Imran, saboda muna ƙoƙarin tabbatar ma annaba alaihi salam isma ta hanyar da'awar cewa dukkan su suna akan asratul mustaqim, wanda ya kawo mai zuwa ga ita ayan Ali Imran din, inda Allah subhanahu wataala yake cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alamin. Lalle Allah ya zaɓi Adam da Nuh da alayen Ibrahim da alayen Imran akan talikai. Shi ɗin ya sanya muke yin bincike akan Adam, cewa Adam guda nawa ne a cikin Alkur'ani. Sannan kuma wannan ɗin ya kawo mu ayar sajida, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin. Wannan wanda ya kyautata dukkan komi da ya halicce shi kuma ya fari halittar mutum daga yumɓu. Mun kawo inda muke magana akan yiwuwar samun iyaye ga Adam Abul Anbiya. Akwai Adam Abul Bashar, wanda daga shi da aka samu Adam Abul Anbiya, wanda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka kuskure a wurin tsammanin cewa shine Adam Abul Bashar. Yanzu muna ƙoƙarin mu kai ya zuwa ga cewa Adam Abul Anbiya zai yi ya zama cewa yana da iyaye, cewa ba daf'a, ba lokaci ɗaya da kun, ba lokaci ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Adam Abul Anbiya ba, ko da kun fa yakun ne, saboda bai gaya mana ya kun fa yakun din yake ba. Kuma yanda abubuwa suke a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba haka suke ba a wurinmu. Yana cewa wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kuma hakika yini guda ɗaya a wurin Ubangijinka kamar shekara 1000 ne daga abin da kuke kirgawa. Za mu faɗi tafsirin wannan ayan insha Allah a hankali a hankali in Allah ya yarda. Me yake nufi? Kawai ka dawo shimfiɗa akan cewa kirgen mu ba shine kirgen Allah subhanahu wataala ba. Ko da Allah ya ce lamhum bil basar, wani lokaci zai ce maka aw huwa aqrab. Haka ne ko ba haka bane? Saboda ya nuna maka cewa ba irin yadda kake zamani ko kiftawan ba da kai kake tsammani din, wanda ka sawwala da kake tsammani ita yake nufi, sai ya ce maka ko kusa da ko kuma kusa da haka, wato dan ka gane kiftawar ka din ba ita ce yake nufi ba. An lura? Aha. To idan ka ce yaya za mu dinga zuwa ga ilimi domin fahimtar ayoyi, bari ba kada in ce da ruwayoyi, tunda yanzu muna bincike ne akan ayoyi kawai domin fahimtar ayoyi, sai a ce baka su ayoyin ne suka ce ka je. Allah yana cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Da sannu za mu dinga nuna masu ayoyinmu, alamominmu, hujjoji akan samuwanmu da kuma ikonmu a cikin sassa da kuma a cikin kawukansu, har sai ta bayyana musu cewa shi ne gaskiya. Ba tafsiri zan yi ba. Ɗaya, Allah yana cewa qulin zuru ma za fi samawati wal ard.
Ka ce musu ku yi dubi, umarni, ku yi dubi me yana a cikin samai da ƙasa. Kul siru fil ardi, ka ce musu ku yi tafiya a cikin ƙasa. Ga athar nan, wannan ilmul athar muke magana akai yanzu, mutane suna magana ko to ga athar, ce ku duba ku gani yanda Allah subhanahu wataala ya rugurguza mutane, yanda ya kaza. Athar, ku je ku binciki athar, ku je ku zama anthropologist, ku zama archaeologist, ku zama paleontologist, ku zama kaza kaza da sauransu da sauransu. Sannan Allah subhanahu wataala na cewa afala yanzuruna ila al-ibil, ba lura ba? Shin yanzu ba sa dubi zuwa ga me ibil? Ha? Ba za ku ba labari ba? Raƙumi kaifa khuliqat, yanzu shin ba za su yi dubi zuwa ga raƙumi ya aka halice ta? Bila alaik, Allah ya gaya maka yadda ya halice ta din? Cewa ai ko ka ce ba sa dubi ya zuwa ga raƙumi yaya Allah ya halice shi? To ya bar sanin yadda aka halice shi ɗin gawa ga Alƙur'ani ko ga kai? Kuma da ya ce ka je ka binciki ya aka halicci raƙumi, akwai darussa a cikin halittar raƙumi ko babu na ilimi? Ka taɓa bincika? Wa ila sama'i kaifa rufi'at, ba sa dubi zuwa ga sama yadda aka ɗaukaka ta? Wa ila jibali kaifa nusibat, ba sa dubi zuwa ga tsaunuka yadda aka kafa su? Ka taɓa bincike? Wa ila al-ardi kaifa sutihat, kuma ba sa bincike, ba sa dubi zuwa ga ƙasa yadda aka shimfiɗa ta. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitar. Ko ba lura ba? An lura? Saboda haka Allah ya ce ai bincike ko bai ce ba? Akwai wannan ayan, ya ma'ashar aljinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris fi ne ko min aqtaris samawati wal ardi fanfudhu la tanfuduna illa bi sultan. Wasu na cewa wannan ayan tana nufin ranar alkiyama ne, shi yasa ba na kawo ta daga ƙarshe. Wasu na cewa ranar alkiyama ne, in an taru, an tara ku ranar alkiyama, in kuna iya rugawa a cikin samai ku ruga magani. Tana da fassara guda biyu, shi yasa na kawo ta daga ƙarshe. Akwai ihtimal guda biyu. An lura? Saboda haka Alkur'ani shi ya ce mu yi bincike, ko ba lura ba? Idan abu ya zama exact science, ba za ka yi gardama da shi ba, ba za ka ce wai Alkur'ani yana faɗa da shi ba, kai ne dai baka fahimta ba. An lura? Na farko kenan. Sannan na biyu, ka sani ya kai dan adam akan cewa lissafe-lissafe na lokaci ga baki ɗayansu kana yin su ne, shi yasa Allah ta'ala yake ta mata wudun, kana yin su ne a zarf ɗin ka kai, a zarafinka, a burga, a abin da ya kunshe ka kai. Ban so in ɗauki lokaci mai tsawo ina magana akan wannan, saboda lokacin yana tafiya. Yana kana shi time calculations na time, lissafi na lokaci ya jama'a, ana yin shi ne relative to space and place, kila ma har da realm. Ana yin shi ne binisba ila yadda ke da dangantaka da sarari, ga zarf, sarari da kuma wuri, wurin da ake lissafin lokacin a cikin shi, kila ma da martiba ta samuwa. Shi sa Allah yake cewa inda wa inna yawman, ko me yake cewa haka ne ko wa inna yawman, sai ce me inda rabbika, kuma hakika yini a inda Ubangijinka. Kaga akwai yini a inda Allah, wannan realm din. Sai na cewa ta'arujul mala'ikatu wa ruhu me ilaihi, ilaihi ya zuwa gare shi, shi fi yawmin, kaga sai faɗi wani ne ya miqdaruhu, wato indakum ku na me a inda shi, inda lokacin da suke tashi a wurin wani yini, to inda ku za a nuna muku wani yinin da zai zama mai a wurin ku within space ɗinku da place ɗinku da realm ɗinku zai zama yaya? 50,000 sana, shekara 50,000. Kun lura da abin da nake nufi?
Saboda haka yana buƙatar space. Kamar yanzu misali in muka ce shekara a wannan duniyar kwana 365 da ɗigo wani abu. Ko? To billah alaik, ita wannan shekara ɗin ya ake ana samunta? Daga orbiting ne ake da ko? Daga orbit. Akwai abin da ake cewa rotation, akwai abin da ake cewa revolution wanda yake shine orbit. Akwai abin juyawar duniya akan kanta wanda ake shine rotation. Juyawar duniya akan barkazinta, akan axis ɗinta, wanda shi wannan yana ɗauka sa'a 24 a yini sai ya baka yini. Amma ba daga nan ne ake samun shekara ba. Shekara ana samun ta ne daga orbiting, daga birginawa, daga mirginawan duniya a kewaye da rana. Wannan ne yake ɗaukan kwana 365 da dugu biyu biyar kusan. An lura? Wannan ne kuma yake kawo fusul, seasons, yanayoyi, canjin yanayoyi guda huɗu. In ka je Jupiter fa yaushe ne yini ɗaya yake ɗauka, sannan shekara ɗaya take ɗauka, ake ɗauka. Kun bi ni? Kun bi ni ko ba ku bi ni ba? Shine wannan lissafin da muka yi? Idan ka je Mercury, idan ka je Pluto, idan ka je Mars, haka ne lissafin yake? Eh? Wannan gabaki ɗayansu da nake gaya muku wa'annan jikunan suna cikin almanzumar shamsiyya ɗinmu ne fa. Wannan tsarin na ranar mu duka muna bin rana ɗaya ne, amma shekara ta canza a cikinsu. Sannan me ya canza? Eh? Yini ya canza a cikinsu, duka lissafe-lissafe suka canza a cikinsu. An lura? To, idan ka ɗauki kaun ɗin nan gabaki ɗaya shekara nawa ne a ciki yake yi? Kwana in shekarar kaun in zai yi shekara, shi nashi nawa ne adadin? Kuna bi na sosai? Idan kaun ne ce yanzu na shekara ɗaya a duniyar mu nan da muke cikin ya zama shekara nawa kenan? Ba fa Allah ba fa kaun. Kun lura da abin da nake faɗi? Allah yana cewa sama'a khalaqnaha bi aidin wa inna lamusi'un, wa inna lamusi'un. Kuma sama ɗin da mun halice ta da ƙarfi, mustahkama ce sosai. Kuma mu ba shine muhimmin mu me kullum muna expanding ne, kullum muna ƙara yalwatawa, kullum muna ƙara yalwata sama din, kullum ƙara buɗewa take yi. Billah alaik, shekarar ta nawa kenan aka ce yanzu ta shekara ɗaya? Kuna bi na ko ba ku bi? Haka speed. Kun ga akwai abin da ake ce ma haske ko? Haske. Shi gudun shi nawa ne a cikin sakan ɗaya? Shi kuma yanzu ana cewa speed ya ɗaga kanshi sosai, yana so ya tuna da physics ɗin shi. Ko ba lura ba? Ba sai ka ɗaga kanka ba, zan taimake ka yanzu Allah ya zan gaya maka. Light tana tafiya ne a kilomita 300,000 a cikin sakan ɗaya. Amma a cikin shekara in aka ce maka light ya wato a sanar zau'iyya, shekara ta haske, wadda ita ce nisan da shekara take yi da haske ke yi a cikin shekara ɗaya. Shi ta shekara haske tana magana ne akan distance ba akan time ba. An lura? To light ya guda ɗaya shine kilomita triliyan 9.5. Me na ce? Kilomita nawa? Triliyan 9.5. Shine shekara ɗaya ta haske. Shine lokacin da haske ke ɗauka ya yi tafiya a cikin shekara ɗaya. Kilomita triliyan 9.5. Idan ka sa tara sai ka sa biyar da ɗigo da sifir sifir guda biyu, sai ka sa sifir tara a gaba. Shine triliyan 9.5, wato 9.5 trillion, shine 9 trillion 500 billion. Kun ji ni sosai? To jikunan da kuke gani ɗin nan a cikin wannan kawun ɗin akwai inda suke sun kai shekarar haske 20, miliyan 20 tsakaninmu da su. Saboda haka lokacin da ka ɗaga kai kana ganin wata tauraruwa, zai yi wuta riga ta mutu yanzu ne has ta ɗauki shekara Shekara haske miliyan 20 ne kafin ta iso idanka yanzu. Saboda haka lokacin da kake ganin ita wannan tauraruwar ba ta yanzu, ta riga ta mutu, saboda wannan nisan ta keto kafin ta zo wurinka. Kuna ji na sosai? Duk wannan sunan shi almarar tatsuniya, ko ba lura ba? To in Allah yana lissafi, a ina kake aje lissafin kai? Yanzu na maka magana a wannan duniyar ta madda. Idan Allah yana lissafi, ka ina kake aje lissafin? Allah ta'ala ya ce khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, ko ya ce wa huwa allazi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan. Kai ya kake fassarawa? Tambaya nake yi. Ya kake fassarawa? Kun gane abin da nake nufi? Kana fassara shi ne ta yaya? Saboda haka idan Allah subhanahu wataala ya ce, kamar da na faɗi a wancan lokacin, cewa ya yi kwana 3, sai ya zama kwana 3 nan kowane kwana ɗaya shekara 50,000 ne. Kwana shekara nawa kenan? 150,000. Idan Allah subhanahu wataala misali ko a hadisi ka gari akan cewa Allah ta'ala yana yi ma azalimi, yana ba azalimi tazara ko rata ta kwana 7, kenan zai ba azalimi tazarar shekara nawa? 350,000. Shi kuma azalimi duka duka shekara nawa yake a cikin duniyar nan ya mutu? Idan wani azalimi ya zalunce ka, sai kana jiran Allah ya ɗauki fansa akan shi, zaka kosa ko ba za ka kosa ba? Zaka yi, zaka ce me yasa ba Allah yana cewa yana ɗaukan fansa akan azalimi ba? Me yasa har yanzu? Alhalin Allah yana jiran sai bayan shekara 350,000 kafin ya ɗauki fansa akan shi. Mai jiran sha yanzu magani yanzu a wurin azalimi a wurin Allah, kuna tsammanin yaya kenan? Kenan madalla ga azalimi ko? Madalla ga azalimi, zaluncin shi har ya gama rayuwar shi, zai za ka ga wani abu ya same ko ba ya same shi ko ba zai same shi ba? Babu. A wurin Allah akwai wani abu ne a wurin Allah? A wurin Allah ba wani abu ba ne. Da nake nufi ba wani abu ba ne shine ba ina nufin ba zai ɗauki fansa ba, zai ɗauka. Shi sa lokacin da suke ta mata hadal wa'du, mata hadal wa'du, kufar suna izgili ma manzo Allah, yaushe wannan alƙawarin zai zo? Ce walan yukhlifa Allahu wa'da. Za mu zo Hajj, suratul Hajj insha Allah. Walan yukhlifa Allahu wa'da, Allah ba zai taba saba alƙawarin shi ba, zai zo. Amma lissafin kuke yi ku yana cewa walaula ajalun musamman la ja'ahum al'azab. Inda ba dan wani ajali wanda aka daga aka aje shi aka ambata ba, da azaban za ta zo musu ko ba za ta zo ba? Da ta zo musu, za ta zo din, akwai ajali ne shi yasa. Wala ya'tiyannahum baghta wa hum ahsantum, zai zo. Saboda haka lokacin da Allah subhanahu wataala kamar a matsayin namazij yan kaɗan, bahasin ya kare shi na wannan din nake nufi a matsayin namazij kaɗan. Lokacin da Allah subhanahu wataala yake cewa ta'arujul mala'ikatu wa ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, nan bai ce inda rabbika ba. An lura, mala'iku suna ɗaukaka da ruhi ya zuwa gare shi, ya zuwa gare shi, zuwa intiha ma'anawi, ya zuwa gare shi a cikin wani yini wanda gwargwadon shi ya kasance shekara 50,000. Al'allamar Tabatabai a cikin suratul Ma'arij a sharhin wannan ayan sai yake cewa wal muradu bi kauni miqdari hadha al yawmi 50,000 sana ala ma zakaru. Abinda ake nufi da kasantuwar wannan yinin shekara 50,000 akan abin da suka ambata, wato al-mufassirun, akwai abin da malaman tafsir suka ambata, annahu bi haythu, shine cewa ta yadda law waqa'a fi dunya wa intabaqa ala zaman aljari fiha, inda a ce zai afku ne wannan yinin, inda a ce zai afku ne akan duniya, a cikin duniya, sannan ya tabbaku akan zamanin da yake tafiya a cikinta, lokaci wanda ya dace da ita duniya din, Kana miqdaruhu min az-zaman, da gwargwadon shi na zamani na lokaci, inda da su lissafin su za a yi 50,000 sana min sini duniya, zai zama shekara 50,000 daga cikin shekarun duniya. Kuna ji sosai? In Allah sa'a ɗaya ya haifi ya halici Adam, sa'a ɗayan shekara nawa kenan? Kun lura? Sannan ya fara ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba, har ya kawo ina? Har ya kawo Adam Abul Anbiya. Ana buƙatar wannan lokacin kafin a zo. Matsalar ba daga Allah ba ce, abadan matsalar ba daga Allah ba ce, ba zai iya ba ne. Matsalar daga kayan aikin ne, ɗabi'an madda, ɗabi'ar ƙasa. Tun da Adam, tun da mutum ƙasa ne, to dukkan khususiyat ɗin turab dole ya zama suna cikin shi, ko babu, ko ba dole ba? Dole ya zama turabi. Kuna bi sosai? Saboda haka ana buƙatar wannan muddar, turab na buƙatar wannan muddar kafin ta kawo zuwa wa Abul Anbiya, sannan sai a sa mishi ruhin nubuwa. Ruhi ɗaya ne? Ruhi ɗaya ne? Arwah ne. Sannan sai a sa mishi ruhin nubuwa. Shi yasa al'allama da a can wurin da ba karanta ba yake cewa in daidan wannan ne, in cewa sun taho a hankali a hankali har sai ya zama in sun kamala suna bukatan kamalan hankali. To a ta haka in haka ne, ai Adam bai bambanta da sauran waɗanda suka kai shi suka zama masu hankalin ba kenan a lokacin. Sai mu ce la la la, ba haka ba ne ya Allama, ba haka ba ne. Ta ɓangare ɗaya irin shi suke, su ma sun yi hankali, amma ta ɓangare ɗaya bambanci tsakanin Adam da su shine Adam Abul Anbiya shine bambancin sama da ƙasa, saboda shi ana mashi wa'ayi. Yanzu waɗanda suka yi zamani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba su da hankali? Ba kamalallun mutane ba ne? Mutane ne cikakkun mutane a buniya ta halitta kamar shigo, to amma daidai suke da shi? Wannan shine abin da ya fi kuma alamar Tabatabai. In ya ce da ya ce in dan wannan ne, in wai a tsakankaninsu ne aka zaɓe shi, tsakankanin suwa masu hankalin yanzu aka zaɓe shi, idan aka zaɓe shi akan waɗanda ba su da hankali, to sauran ma ai bai bambanta da sauran ba kenan, sauran masu hankalin tare da shi ya bambanta da su. Ta yaya? Cewa shi annabi ne, wali ne daga cikin auliya dan Allah azza wa jal. Ana bi sosai? An lura da wannan? Sannan akwai wannan wurin a cikin Alhajj, ko? Na ce muku za mu je cikin surar Alhajj, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa inna yawman 'inda rabbika kame ka alfi sanatin. Ku dinga magana. Wa inna yawman inda rabbika kame ka alfi sanatin mimma. Menene yake nufi da wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun? A nan ɗin ma still za mu tafi, har yanzu za mu koma ya zuwa gurin al'alamar Tabatabai, ya zama cewa ya yi mana sharhi, saboda yana iya yin sharhi dan yana cewa yasta'jilunaka bil azab wa lan yukhlifa Allahu wa'da wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kuma suna neman gaggauto da azaba daga wurinka, suna neman ka gaggauto da azaba, wato ta hanyar izgili. Tunda sun jira, sun jira, sun jira, ba su ga sa'a ta zo ba, ko ba lura ba, to sai suka fara izgili. Sai ce walan yukhlifa Allahu wa'ada, kuma Allah ba zai taba saba ma alƙawarin shi ba. Wa inna yawman, kuma haƙiƙa yini ɗaya, inda rabbika, wurin Ubangijinka, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kamar shekara 1000 ne daga abin da kuke kirgawa. Me yake nufi a nan wurin? Sai al'alamar Tabatabai ya ce hukmun bi tasawil yawmil wahidi wa alfi sana inda Allah subhana. Hukunci ne na daidaiton yini ɗaya da shekara 1000 a wurin Allah. Wato suna izgili maka cewa ka zo da sa'a mana da azaba mai inda gaske ne. Allah yake cewa ka ce kar ka damu da su. Da yini ɗaya da shekara 1000 a wurin Allah nawa ne? Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma Ta'uddun. Kuma hakika yini ɗaya a wurin Ubangijinka kamar shekara 1000 ne daga abin da kuke lissafa. To kenan komin nisa ku ne kuke ganin shi da nisa, kamar yadda a wancan wurin ma Allah ta'ala ya faɗa haka din cewa me fasbir sabran jamilan innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Cewa da yini ɗaya da shekara 1000 a wurin Allah nawa ne? A wurin Allah nawa ne? Ɗaya ne. Fala yastaqillu hadha wala yastaqillu dhalika. Allah bai karanta wannan ya ce ai rana ɗaya ne kawai, kuma bai yawaita wancan ya ce shekara 1000 ce. Hatta ya ta'affar min qasr yawmi alwahid wa tul alf sana, balle Allah ya tasirantu da ƙarancin gini ɗaya ko ya tasirantu da tsawon shekara 1000. Allah ba haka yake ba. Allah yana birbishin zamani ne da bigire. Kun lura sosai? Allah yanzu ya ce ma kiyama ta tsaya ko bai ce mata ba? Ya ce ko? Ya ce ta tsaya. Kuma a wurin Allah ta tsaya ko ba ta tsaya ba? Ta tsaya a wurin Allah. Saboda Alkur'ani Allah zai dinga baka labarin shiga, an riga an shiga wuta, ana tattaunawa kaza ya faru, azaba ta haƙaƙu da sauransu, kaman ya riga ya faru. Ko? A wurin Allah ya riga ya faru. Ana jiran sharuɗa ne mu a wurin mu yanzu, da kuma sharuɗan duniya ta ƙare, duka sharuɗan da Allah ya ajiye da lokaci da sauransu su haka kusa na me wancan. Amma a wurin Allah wa'annan sharuɗan suna da muhimmi, suna da ma'ana? Suna da ma'ana? Ba su da. Ko ba gani ba. Saboda haka in Allah subhanahu wa ta'ala yana magana, in da gaske Alkur'ani kalamullah ne, kuma haka ne kalamullah din ne, to idan Allah subhanahu wa ta'ala yana magana, me ya kamata mutane su dinga yi? Su dinga shi kaitowa, halartowa cewa me Allah ta'ala din ne yake magana, ba wai su dinga kawo irin me ba, irin yanayinsu ba. Wannan shi ce ma'ana ɗaya ta wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wakila, sannan an ce ma'ana qawli, ma'ana faɗin shi wa inna yawman inda rabbika zuwa ƙarshe, inna yawman min ayamil akhirati allati sayu'adzabuna fiha ya'dilu alfa sanatin min ayamid dunya allati ya'uddunaha. Cewa yini ɗaya na ranar lahira kaman shekara 1000 ne, irin abin da muka bari, kaman shekara 1000 ne na daga me abin da su suke lissafawa. Lokacin mu ya riga ya tafi, amma zan ƙara faɗin wani abu da wakila kuma an ce wal murad anna yawman lahum wa hum mu'adzabuna inda rabbihim ya'dilu fi shidda. Wasu kuma malaman tafsir din sun ce yini ɗaya da za a yi ana musu azaba, tsananin shi ya kai tsananin azaba shekara nawa? Shekara 1000. Kowanne ka ɗauka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad.